25 miladiya. Za mu shiga Suratul A'la, ko na ce za mu karanta Suratul A'la. A wannan sura, Suratul A'la, ma'ana al'a'la shine maɗaukaki kenan. Sufa ce da aka siffanta sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, al'a'la, madaukakiya ko mafi girma. Wannan suna Suratul A'la shine sunan da ya fi shuhura a wajen malamai ko a wajen musulmai da suke kiran wannan sura, domin mafiya magabata da suka rubuta Alkur'ani da kuma littafan tafsiri da waɗanda suke rawaito suna manzan Allah da mawin na suna, mafiya yawansu suna kiranta da wannan suna Suratul A'la. Sannan kuma ya zo a hadisai da dama wanda sahaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke karanta Sabbih isma rabbikal a'la, suratu Sabbih isma rabbikal a'la. Kamar da kan cewa mun sani cewa daman mafiya yawan magabata suna kiran sunan sura da abin da aka buɗe wannan sura da shi. Za mu faɗi wasu daga cikin hadisan ko asaru da sahabai suka kira wuta da Sabbi hismar rabbikal a'la. Amfanin faɗar shine akwai fadala ga wannan sura ko kuma wasu hukunce-hukunce da wannan sura take banta da shi. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kada yadda a gare su, yake cewa Ma'azu ya yi sallar isha ta ƙarshe. An ce sallar isha ta ƙarshe, ana nufin mana sallar isha wadda muka sani, wadda ake kiranta al'atama. To ya yi sallar isha sai ya tsawaita karatu. To wani daga cikin wanda aka tsawaita karatun ya kai kuka gurin manzon Allah ko ya kai ƙarar shi Ma'azu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Ma'azu, yace shi: "Afattanin anta ya Mu'az? Yanzu Mu'azu zaka fitina, zaka dinga zaka sa mutane a cikin fitina, kana fitinan mutane, kana tsawaita musu a cikin sallah. Aina kunta an sabbi rabbikal a'la wa shamsu wa duhaha wadduha?" Sai ce: "Ina kake da sabbi hisma rabbikal a'la? Ina kake, ina wa shamsu wa duhaha, ina su wadduha?" Ya ba shi misalan surorin da ya kamata ya dinga karanta su a sallar isha. To adam ce: Aina kunta an sabbi hisma rabbikal a'la?" Annabi kira ta da wannan suna. Har ila yau kuma akwai hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari ya rawaito shi. Bara dan Azib yake cewa farkon wanda ya gabato zuwa gare mu, ma'ana Madina kenan, daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Mus'ab ibn Umair da Ibn Ummu Maktum, sun kasance suna koyar da mu Alkur'ani. Wannan su ne sahabbai da suka fara zuwa Madina, Mus'ab dan Umairu da Abdullahi dan Ibn Ummu Maktum. Yace sannan sai Ammar ya zo, sai Bilal ya zo, sai Sa'adu sai ya zo, sai Umar dan Khattab ya zo da mutane guda 20 daga cikin muhajirai. Yace sannan sai Annabi ya zo. Yace ban taba ganin mutanen Madina sun yi farin ciki ba irin farin cikin da suka yi zuwan manzon Allah, hatta yara ƙanana, kai ya ce hatta abin nan, yara ƙanana da bayi suka dinga munna suna cewa: "Haza Rasulullah, wannan ma'aikin Allah ne ya zo." Sai ce Fama ja'a hatta qara'atu sabbih isma rabbikal a'la. Yace manzon Allah bai zo ba har sai da na iya na karanta sabbih isma rabbikal a'la. Mana tun kafin annabi ya zo Madina, ni ce na ma haddace sabbih isma rabbikal a'la. Sai ce da wasu surori kuma daga cikin al-mufassal. Mahallin shahid, yanda wannan sahabi kira ta da me? Sabbih isma rabbikal a'la. Daga cikin asaru da suka zo ga wannan sura, a hadisin da Tirmidhi ya rawaito daga Nu'man dan Bashir, yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqra'u fil Eid wa yawm al-jum'ati sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Shaƙiƙa manzon Allah ya kasance a sallar Idi da sallar Juma'a yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadithul ghashiya. To kaga shi ma wannan duk bayani ne da za mu gane na hukunci daga cikin irin surorin da manzon Allah yake karantawa a waɗannan salloli. Sannan kuma ga kuma hadisai da dama da suka zo. Shi ma hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta ta a cikin wutiri, ko yana karanta sabbi isma rabbikal a'la, sannan yana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta biyu, sannan raka'a ta uku yana karanta a wutiri yana karanta qul huwallahu ahad, a wasu ruwayoyin qul huwallahu da falaki da nas. Kuma Nana Aisha ta kira wata da surat Sabbih, kamar hadisin Abu Dawud da Tirmidhi daga Nana Aisha, Allah kada yadda a gare take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fil wutri fi rak'ati al-ula sabbih. Shi annabi ya kasance ina karantawa a wutiri a raka'ar farko, mana ina tana nufin shafa'i da wutiri. Ka san idan ko kai shafa'i kai wutiri, ko kuma kai wutiri ga baki ɗaya, shine kai raka'a uku babu sallama, babu rabewa. Tace to a wutiri a raka'ar farko yana karanta sabbih. Wannan sura sura ce makkiya a magana ingantacciya, domin tana da daga cikin ma farko-farkon surori da suka sauka a cikin Alkur'ani. A wajen wasu malaman suna cewa ita ce sura ta bakwai, ko suna cewa ita ce sura ta takwas. Kamar Jabir ibn Zaid yana cewa ita ta sauka bayan suratu idza shamsu kuwirat, sannan ba aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sannan aka saukar da suratul layl wal layli idza yaghsha. A wajen Abdullahi bin Abbas da Ikrama da Hassan suna cewa ita ce ma ta bakwai, domin a kira suna cewa farkon abin da ya sauka a Alkur'ani iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan Nun, sannan suratul Muzammil ya ayyuhal muzammil, sannan suratul Muddathir, sannan tabbat yada, sannan idza shamsu kuwirat, sannan sabbih isma rabbikal a'la. Yace ta bakwai. Amma shi a wajen Jabir yana cewa ita ce ta takwas, domin yana cewa daga sabbi, yana cewa daga iqra, sannan Nun, sannan suratul Muzammil, sannan suratul Muddathir, sannan tabbat yada abi lahabin wa tab, sannan kuma sannan sabbi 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 a sanar idza shamsu kuwirat, sannan sabbi hisma rabbikal a'la. Ina ganin ita ce jerin ta takwas, wanda sura ma tana nuni kan cewa tana da cikin farkon abin da ya sauka a cikin Alkur'ani, musamman faɗin Allah sanuqri'uka fala tansa. Tana da ayoyi guda 19 daidai a bisa haɗuwar malamai masana guraben ayoyi. Tana da kalmomi 72, tana da harufa 270. Sura ce mai kiya, Wadda take tattaunawa ga al'amura wanda mafi yawa aka fi samun su a cikin sura Makkiya. Kana iya cewa akwai wasu mawdu'ai guda uku da sura ta magana a kai. Farko, surar ta yi bayani akan zatin Allah maɗaukakiya, zatin Allah a maɗaukaki, da kuma bayanin wasu sufofi na Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da faɗaɗar dalilai da suke nuna ikon Allah da kaɗaitakar Allah ta'ala. Abu na biyu shine bayanin wahayin Alkur'ani wanda aka saukar ga cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallama, da kuma sauwaƙe haddace shi gare shi, inda Allah ya bayanin zai sauwaƙe haddace Alkur'ani ga manzon Allah. Sannan kuma surar a cikinta abu na uku shine akwai gargaɗi, akwai wa'azi wanda yake raya zuciya, yake amfanar waɗanda suke da zuciya rayayyiya, wanda waɗanda suke da azurta, suke da imani, za su fa'idantu da irin wannan wa'azi da wannan sura ta zo da shi. Wanda shine jigo guda uku da wannan sura ta yi bayani a kai. Da farko ta fara da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi halitta, ya ƙayatar da wannan halitta tasa, ya suranta halitta kyakkyawan surawa, ya fitar da tsirrai daga ƙasa domin rahama wato gabayi. Shine yadda Allah ya buɗe sabbi hisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sannan sura ta bayani akan wahayi da Qur'ani, yanda Allah ta'ala wato ya kwantar da hankalin manzon Allah, za a ci yi masa bishara da cewa lalle mazala zai kiyaye wannan Alkur'ani, ba zai manta da shi ba, ba zai manta shi ba, kuma Allah zai sauke masa haddasa yanda har abada ba zai manta ba. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Sannan surar ta yi umarni da gargaduwa da wannan Alkur'ani, wanda mumine za su fa'idantu da haske da yake cikin wannan littafi mai albarka, kuma masu tsoron Allah za su wa'azantu da irin shiryatarwar da yake yi. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Sannan sura ta rufe da bayanin babban rabo ga wanda ya tsarkake zuciyarsa, wanda ya samu tsarkin zuciya, ya tsarkake ta ga barin sabon Allah da kuma yin ayyuka na ƙwarai. Allah sai kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Da fatan Ubangiji Allah ya ganar da mu. Kafin mu fara karatu, a gashi za mu shiga Suratul A'la, wanda abin da yake nunawa sauran mu izu ɗaya mu yi sauka. Sauran mu izu ɗaya mu yi sauka. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa za mu bi irin tafarkin da tun da ake a makaranta, shine a sanda aka yi sauka bayan 'yan shekaru da aka yi ana ta karatu, ana fitar da ɗan littafi na tunatarwa, to kuma wanda yake ya ƙunshi da sunayen ɗalibai, to shi man Allah ya daɗe shi ma za mu daidar Allah. Saboda shugabannin gidaje suna nan suna ɗaukar sunayen ɗalibai ko? Ai ana na an fara ko? To a ci gaba da yi, wanda tun da mun riga mun zo gangara, kafin mu kammala mu ga komai mun daidaita komai insha Allah.
Kuma godiya ga ɗalibai da suke ba da gudunmawa wanda suka bayar saboda al'amura guda biyu da muke sa ran zami. Na ɗayan da aka saba cewa a ranar sauka za mu yi sadaka, za mu yi sadaka ko domin godiya ga Allah, ko ka ce sadaka ko ka ce walima, kowane ka ambata, domin nuna godiya mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu kuma za mu samu da wannan littafi. To kuma yan muka ce kuma muna neman gudunmawar ɗalibai, su za su yi wannan hidima da kansu, da kuma waɗanda kuma bayan Allah wanda za su iya taimakawa. To alhamdulillah ana taimakawa, kuma har yanzu dai ana buƙatar taimakawar, domin an samu abubuwan nan insha Allah muna ganin aka samu ƙarin taimako nan gaba akan abin da aka samu, al'amuran nan guda biyu za su gudana da yardar Allah. Da fatan kuma Ubangiji Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya dora mu akan daidai, Allah kuma ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukan da muka yi. Abubuwan da muke karantawa na Alkur'ani, Allah ya sa ya zama wato alherai gare mu duniya da lahira. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى. ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا.
والآخرة خير وأبقى. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. صحف إبراهيم وموسى. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى.
Za mu sai ruwayatu Warsh.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Sai ruwa ta Kalun.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Sai duri ana bi Amr.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسر، فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل يؤثرون الحياة الدنيا، بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Sai Ibn Amir. Na ce kira Ibn Amir wa Hisham da Ibn Zakwan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. يا رب. سبح اسم ربك الأعلى، التقليل ga kuma sakta ko at-taqlil a wajen Hamza. Al'a'la akwai masu taqlil, akwai masu imala kubra, ko akwai masu alfatu. Abin faɗakarwa, suratul a'la tana daga cikin surori guda 11 waɗanda wato zawatul ya'i na ƙarshen ayoyinsu Warshi yana yin takalil qaulan wahidan, babu alfatu. Kamar yadda kuma Abu Amr al-Basri shi kuma yana yin shi ma at-takalil qaulan wahidan, sawa'un ko da ba ta akan ma'aunin fa'ala ko fu'ula ko fi'ila kamar yadda yake yi an ba ƙarshen ayoyi ba. Saboda haka a'ala, ashqa, fasawa, fahada, mar'a, ahwa, tansa, yakhfa, yakhsha, Yahya, tazakka, fasalla, ad-dunya wa abqa, al'ula wa Musa, dukkanin wannan Abu Amr yana yin at-taqalil qawlan wahidan, Warshi ma yana yin at-taqalil qawlan wahidan, sai kuma Hamza da Kisa'i da Khalaf da su kuma da suna yin imala kubra a kowane hali. Alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi qadara, alul Kisa'i kenan, qadara maimakon qaddara a wajen sauran qurra'u. Wallazi akhraja al-mar'a faj'alahu gutha'an ahwa, gutha'an ahwa, gutha'an ahwi, gutha'an ahwa. Naqalu gabar shi sakta ga Khalaf an Hamza bi khulfin anhu. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Nan sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma shi Allah, an san imala ga Hamza da Khalaf da Ibn Zakwan. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka, tarqi qura a wajen Warshi. Lil yusra, Abu Jafar ina karantawa lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, naqalu ga Warshu, sakta a wajen Khalaf an Hamza bi khulfin anhu. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, nan ma akwai naqalu ga Warshu, naqalu da sakta a wajen Hamza. Alladhi yasla an-nara, nan sai ay taglidul lam a wajen Warshu. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha, qad aflaha, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Bat tu'thiruna, bat Hisham da Hamza da Ali Kisai.
Shi kuma Abu Amr yana kantawa da ya, bal yu'thiruna. Masu kuma masu ibdali tuthiruna ko kuma yuthiruna. Sai mun tarke qura a wajen Warshi. Wal akhiratu khairu wa abqa, an-naql wa sakt. Inna hadha la fi suhuf al-ula, suhuf Ibrahima wa Musa. Nan duk alwadih, duk Allah ganar da mu. To yau karatun yayi abu nan, ko za mu samu damar yin da bangado? Ko akwai lokaci? Ina za mu tashi?